وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya yan uwa, barkamu da sake saduwa. 19 kenan ga wata? Eh? Ko 20? 20 ga watan Ramadan, 20 ga watan Sha'ban, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta 1443, 21 ga 22 ga watan uku 2023, 2022. Da ikon Allah da rahamarsa za mu ci gaba a inda muke ciki a wannan littafi da yake bayani akan falala da abubuwa da suka shafi azumi. Babu shakka na san a yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake taimakon bawa da ya yadda yi ibada mai muhimmanci ta ɗalibta ta ilimi. Na san muna ƙaruwa da yawa da yawan gasken gaske akan abubuwa da suka shafi azumin nan musamman da ake magana. Kuma na san waɗanda suka ba da shawarar wannan tsari za su samu lada mai yawa gaskiya. Allah saka musu da alkhairi, sun taimaka mana. Sannan kuma dama ga falala da take cikin ilimi, har kullum daga lokaci zuwa lokaci ina tuna mana da abin da yake faruwa ga ɗalibi ko waɗanda suke a zaune a makaranta lokacin da za a tashi ɗin nan, a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Qumu maghfuran lakum qad buddilat sayyi'atukum hasanat." In an za a tashi nan za a ce duk ɗalibai ku tashi, an gafarta muku, ko muyagun zunubanku za a canza muku shi ma duka su koma aikin lada. Sannan kuma a raje babban malamin hadisi a wannan zamani namu na wannan ƙasa tamu, Dr. Sani, yake nuna cewar na hadisin da yake cewa man salaka tariqan yaltamis fi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, yana nufin wanda ya tashi ya tafi ne, ba kamar wanda kawai yake zaune yake kallo a talabijin haka ko yake kallon karatu a waya ba. Wanda ya tashi yi wata tafiya ce, ya kama hanya ta tafiya wata ɗalibta. Duba bayan Allah daga gurare masu yawa daga nesa. Wannan gaskiya a irin wannan lokaci na yanzu, in ban da wannan dalilin ba abin da zai taso su daga ƙololo unguwarsu ko ma daga ƙauyensu taso su kawo su wannan abu. Kaga da na ji yayi wannan fassara shi na ce eh, lallai kam ya fi kama da haka, cewar wannan ya tashi ne ta kama ikama hanya, ba wanda kawai ke zaune ake ta kallon darasi a hanyoyi irin na zamani na yau ba. Duk wannan dai zai ƙara nuna mana yadda za mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, domin baiwarsa ce, baiwarsa ce ya sa mu a irin wannan layi. Saboda haka mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da cewa shi ya mana wannan baiwar, mu kuma gode masa ta hanyar ƙara riƙe ta, sannan mu gode masa ta ƙara aiki da abin da ake karantawa, domin duk shine hadafin, babban hadafin shine gaya. Allah ya sa mu dace. To kamar yadda muka ji dai, har yanzu muna cin fassara waɗannan hadisai da suke nuna cewar Allah Tabaraka wa ta'ala, hadisin da maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan aikin ɗan adam nasa ne, ko kuma dukkan aikin ɗan adam ana nasa ne, nasa ne, aiki ɗaya ana ninka masa 10 zuwa har 700, illa sawm fa innahu, qala Allah ta'ala, illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi, taraka shahawatahu ko wa ta'amahu min ajali. To muna cikin mun ji bayani dai a shekaran jiya a nan a abin da ya shafi wannan cewar ko ninkawa 10, daga 10 zuwa 700 da aka togace banda azumi. Shi azumi ninkawarsa ba wanda ya san iyakarta.
Saboda shi azumi haƙuri ne, shi kuma haƙuri abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a kansa, inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Tabbas Allah, tabbas ana cikawa masu haƙuri ladansu babu ko iyaka. To shi kuma azumi yana cin asabar, yana cin haƙuri, domin duk nau'in da ake haƙuri to shi azumi ya haɗa su. Saboda haka suka ce azumi haƙuri ne, da haka shi yasa aka togace shi kan cewar ya fi ƙarfin a ninka 700. To ko da misali wani aikin da za ka ninka ma 10, wanda fa zai wannan aikin karin mance Allah tabaraka wa ta'ala ne. Ballantane a ce za a ninka shi 700, wannan zai wannan ninka 700 Allah ne tabaraka wa ta'ala alkarimu, wanda duk wani rahama da yake da shi ba abin da zai ita ya tanadi rahamarsa ne kawai don mu, don halittarsa, don mu bayansa. To kuma tare da haka sai aka ce shi azumi kawai Allah kaɗai ya san iyakan sakamakon da zai ba mai shi da shi. Ga kuma ga raɓasa ta biyu na cewa kafara ne ga abin da mutum yake yi na zunubi a ɗaya ruwa kenan, cewar za a musanya masa zunubin da yi, za a musanya masa shi da azuminsa. Ai, dukkan, haka ne, dukkan zunubin da mutum yi, to za a ɗau azuminsa a ranar alkiyama a yi masa kisasi da shi. A kowane aiki, yawa, kowane aiki ana zai kankare shi, ana kafara da shi. Wannan ya nuna cewar alhamdulillah mun fahimci karatun. Kowane aiki ana iya kankare aiki zunubi, ina iya zame maka kafara ga wani zunubi da kai, ko kuma ma a iya ɗaukarsa a biya wani da ka iya zalunta. To amma ban da azumi, shi azumi Allah tabaraka wa ta'ala ya ce na sani. Saboda haka kamar yadda aka kawo wannan ruwayar hadisin cewar ranar kiyama in Allah tabaraka wa ta'ala ya sa habbawa ya zo da ayyuka na saɓo da zalunce-zaluncen al'umma, duk abubuwa na fage na rahama ya shallake su, bai samu ya an gafarta masa ba, har sai ya kai jallin an masa wannan hisabun, an ɗauko ayyukan ibadarsa ana biyan al'umma da su. To kuma a ƙare aikin ibadan ƙare, ga kuma sauran haƙƙin al'umma a kansa bai ƙare ba. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to sai dai ni in ɗau lamunin biyan ka, amma ba za a ɗau azumi a biya wani da shi ba. To jiya kuma mun ji dalilin keɓance azumin da Allah subhanahu wa ta'ala yi da kansa. To yau kuma ana za mu tashi ne yau? Shafi na 20, shafi na 22 ko? Kun gan shi? Lissa'imi wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam lissa'imi farhatani. Wasu hadisin mai azumi yana da farin ciki biyu. Farhatun inda fidrihi, farin cikin farko lokacin da yake buɗe baki. Wa farhatun inda liqa'i rabbih, farin ciki na biyu lokacin da zai haɗu da Allah subhanahu wataala. To yanzu wannan farin ciki biyu da wancan hadisi ya bayani mai azumi yana da shi, shi za a yi mana bayani. Amma farhatu sami inda fitrihi, a inda mai azumi yake murna da farin ciki lokacin buɗe bakinsa, fa innan nufusa, su zukata, majbulatun ala al-mayl ila ma yula'imuha. An halitta su, an halitta zukata a kan su karkata a wani abu da idace da ita. Ita zuciya an halicce ta ta riƙa rinjaya ga abin da idace da ita. Menene wannan abu da idace da ita? Min mat'amin abinci, wa masharabin da abin sha, wa man kahin a da auratayya. Kaga wannan haka Allah ya halicci zuciya ko ɗan adam da san waɗannan abubuwa. To fa iza muni admin zalika fi waqtin min al-awqat, yayin da wannan abu da zuciya aka halicce ta tana son sa, aka hane ta da ta wannan abun a wasu lokuta, kamar daga huɗu alfijir zuwa faduwar rana, summa ubi hallaha fi waqtin akar, sannan aka za aka halatta mata wancan abu da aka haramta, aka hana ta da a wani lokacin daban.
Shine bayan an sha ruwa sai a zo a ce an halatta mata daga hudowar alfijir zuwa faduwar rana, a hana ta waɗancan abubuwa da aka halitta ta, tana shan, tana son sa, tana sha'awarsa. Idan rana ta faɗi kuma sai a da a halatta mata. To tunda zuciya haka take, farihat bi ibahatin mamuni anhu, to sai ta ji murna, ta ji daɗi da murna da farin cikin abin da aka hana ta a lokacin buɗe bakin. Bayan ta wuni guda an hana ta ci, an hana ɗan adam ci, an hana shi sha, an hana shi sadu da iyali. To lokacin da aka sha ruwa sai ta murnar jin daɗin cin wancan abu ko shan wancan abu da aka haramta mata. Kun gane? Kususan inda shiddatul haja ilaihi, musamman a lokacin da take tsananin buƙata. Idan misali mutum ya sha wuya azumi, ko kuma ma dai mutum da mutum ya sha wuya, in ka ga ruwa sai ka kamar zaka ci kamar leda guda tafiya wata nan kai kadai zaka shanye ta, saboda yadda abin nan. In ka ga wani abinci ina kanshi sai ka kamar duk an ban ma abinci da aka yi gidan zaka cinye. To lokacin da aka sha ruwa, murnar wannan jin daɗin zaka ci ɗin, to shine farin cikin da ake Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana a wancan hadisi cewa mai azumi yana da farin ciki biyu. Farin cikin farko lokacin buɗe baki, duk sannan ake buɗe baki, kamar yadda aka ce ran nan, zaka ga koda kana da wata damuwa a lokacin buɗe baki sai ta gushe. Zaka ji kana cikin farin ciki da murna. Kuma koda komai kankantar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore maka na buɗe baki, to balle wanda Allah zai hore masa da yawa, zaka ga ina murna, ina farin ciki. Ko dabino Allah ya hore maka da ɗan koko ko ɗan kunu, wallahi zaka ji kana jin daɗi, kana murna, kana farin ciki. Fa inna nufusa, domin su zukata, tafrahu bi zalika tab'an, tana murna lokacin nan tabbas. Fa in kana zalika mahabbu, to fa in kana zalika mahbuban lillahi, to tunda hakan ya zamo abun so ne ga Allah, kana mahbuban shar'an, abun so ne a shari'ance. Wasa'imi inda fidirihi kazalik, to shi kuma sai yasa mai azumi lokacin buɗe baki yake murna. Tun da dama lokacin buɗe bakin nan Allah ne ce kai, Allah yana so, ko shari'a ta ce kai, shari'a tana so. To shi yasa tunda kuma dama ka'ida ko sallah kai, in dai ka saba sallah, ka san me kake, ka san mecece sallah, kana yin ta a sallah, in kai sallah zaka ji farin ciki, ko ba haka ba ne? Ku kalli mutane musamman ran Juma'a, kalli yadda ake an sallar Juma'a, sai ka kowa ana ta gaisa, ana murna, ana abu. Wani da yawa ina cikin wata damuwa, amma a lokacin saboda albarkacin an yi wani farilla da Allah yake so, sai ka kowa ina cikin farin ciki. Sai dai in daga baya kuma abun idawo. To haka kowace irin ibada in dai mutum ina yin ta yadda ya kamata, wallahi zaka ga in ya gama ta yana murna, yana farin ciki. Kalli yadda mutane suke in an yi sallar Idi, ranar Idi, kalle su da murnar gama azumi. To shi sa shi ma buɗe baki wani abu ne da shari'a ta ce a yi shi. Shi sa tunda an yi abin da Allah yake so, to shi kuma Allah kai abin da yake so sai ya sa maka kai ma abin da kake so, farin ciki. To shi sa ake murna da farin ciki lokacin buɗe baki. An gane? Fakama anna Allah harrama ala sa'imi tanawula hadhihi shawar, kamar yadda Allah ya haramta wa ɗan adam ko mai azumi cin waɗannan abubuwa fi nahari siyami, da yini da rana kenan. Faqad azina lahu fiha fi layli siyam, sai masa izini ici waɗancan abubuwa da Allah da ya haramta masa a dare da daddare. Bal ahabba minhu al-mubadara ila tanawuliha, ba ma ici ba in dare yayi, an fi so ma i maza ici, ici da sauri, da zangar rana ta faɗi i maza i buɗe baki. Fi awwali layla, a farkon dare, wa akiri, da ƙarshen sa. Bal ahabbu ibadihi ilaihi a'jaluhum fitra, kai ba ma maganar haka ba, bayin da Allah subhanahu wataala ya fi son su, yafi ƙaunar su, wanda suka fi yin buɗe baki da wuri, da zarar dai sun tabbata rana ta faɗi. Kamar da ga hadisi na cikin Bukhari da Muslim, an Sahal marfu'an: la yazalu nasu bi khairin ma ajjalu fitra. Mutane har abada ba za su gushe suna tattare da wani irin alkhairi mai yawa ba na duniya da lahira, a addininsu da lafiyar jikinsu da arzikinsu da mutuncinsu da samun ladansu da kuma uwa uba alkhairin lahira, muddin suna saurin buɗe baki. Ba a so dan kana juriya ko kai dan azumi bai dame ka ba, baya maka wahala, ka ce kawai sai an yi sallah za ka yi buɗe baki. Ka saba shari'a.
Kai asarar wani alkhairi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba zai gushe tare da kai ba. Kuma an ce Yahudawa ne suke jinkirin buɗe baki, haka 'yan Shi'a masu ma ba sa buɗe baki da wuri. Ka kwa kai ka zama a ce sunna ka 'yan Shi'a. Saboda haka ko da azumi bai dame ka ba, samu ɗan dabino ko ƙwaya ɗaya ne ko uku ci, ko ba samu kurɓin ruwa ko ruwa ka kurɓa, daga ka tabbata rana ta faɗi. Hadisi ne gashi nan Bukhari da Muslim. La yazalu nasu bi khair ma ajal fitr, ma mutane ba su gushiya suna tattare da alkhairi muddin suna gaggawa yin buɗe baki. Wali Tirmidhi an Abi Hurairah marfu'an qala qala Allah azza wa jalla. Arwaya Tirmidhi, manzo Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ahabbu ibadi ilayya a'jaluhum fitra, bayan da nafi son su nafi ƙaunar su wanda suka fi gaggauta buɗe baki da wuri. Sannan warwa Ahmad an Abi Dharr marfu'an la yatazalu ummati bi khairin ma ajjalu fitra wa akharu sahur. Al'ummata ba za su gushe ba suna ɗauke da alkhairi muddin suna gaggauta buɗe baki wa akharu suhur, suna jinkirtar da yin sahur. Kamar yadda ake so a gaggauta buɗe baki, to kuma haka ake so a yi jinkirin yin sahur. Kada ka yi sahur da farkon dare, ba sahur ka yi ba. An fi so ya zama tsakaninka da sahur ɗan lokaci ne ƙanƙani, ko minti 5 kake bayarwa tsakaninka da lokaci huɗu alfijir, ba sallah ba ko huɗu alfijir, ko huɗu alfijir babu laifi inda za ka iya ganewa. An fi son haka. Yadda ake samun alkhairi a yin gaggawa buɗe baki, haka ake samun alkhairi a jinkirta sahur. Warawal Hakim wa Ibn Asakir an Ibn Umar wa Anas marfu'an min fiqhir rajuli, yana daga alamar mutum ya fahimci addini ta ajidi fitrihi, a ga ina gaggauta buɗe baki, wa ta'khiru sahurihi, ko kuma ina gaggauta ko ina jinkiri da yin sahur ɗinsa. Wa tasaharu, ku yi sahur, fa innahu giza'un mubarak. Ku riƙa yin sahur, yin sahur, abincin sahur yana da albarka. Wallahu wa mala'ikatu yusalluna 'alal mutasahharina. Allah da mala'iku suna nema, suna yin salati, ma'ana suna neman gafara ga masu yin sahur. Saboda ka ga man da baya sahur, to sunansa kawai yana yin asara gagaruma. Ko da baka kai in akwai wasu la'alla halittarsa ce su in sun yi sahur ɗin ma sun fi shan wahala azumi. To tashi ka ɗan ci ko dabino ne ƙwaya uku haka, ko ka kurɓi ruwa ma. Ai ba ca aka sai an nake ciki sahur shine sahur ba, a'a, komai kankanta abin da ka ci da sunan sahur ɗin, to shikenan shi ake nufi. Fasaimu taraka shahawatahu lillahi bin nahar, dan haka dai mai azumi ya bar sha'awoyinsa da rana lillahi, dan Allah mai girma da ɗaukaka, taqarruban ilahi, dan isa mu kusaci ga Allah, wa ta'atan lahu, dan da'a ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wai badir ilaiha fil laili, haka kuma ya gaggawar ci da daddare, ma'ana ya bar sha'awarsa da rana dan Allah, dan samun kusacin Allah da da'a ga Allah. Haka kuma ya yi gaggawar biyan sha'awarsa ta ci da sha da rana da daddare, taqarruban ilallahi wa ta'atan lahu, shi ma yayi gaggawa na buɗe baki, shi ma dan neman kusacin Allah, wa ta'atan lahu, dan da'a ga Allah. Fama tarakaha illa bi amri rabbi, ko bai bar sha'awarsa ba sai dan bin umarnin ubangijinsa. Wala ada ilaiha, bai dawo ga sha'awarsa ba, abin da aka ce ici bai dawo koma masa ici ba, illa bi amri rabbi, sai dan umarnin ubangijinsa. In mutum ibar lokacin da ya ɗau azumi ya bar wannan ci da sha ɗin ne da rana dan Allah, ko da sahur kenan. In ya sahur, daga yin sahur ɗinsa ya bar wannan abincin da ci, abinci da abin sha da sauran abin da ke saduwa da iyali dan Allah, daga tsarar rana ta haɗu kuma sai i maza i koma waccan wannan abubuwa na sha'awa, ci ko sha ko makamancinsa da wuri, shi ma dan Allah. Kaga dan Allah i bari, dan Allah i me ya dawo. To sai idan fa huwa muti'un lahu fi halataini, Sai zama bawa ya bi Allah subhanahu wata'ala a duk waɗannan matakai guda biyu, matakan bari da matakan komawa. Fa iza badara sa'im ila al-fitr taqarruban ila mawla, duk lokacin mai azumi ya saurin yin buɗe baki don ya samu kusacin ubangijinsa, wa akala ya ci, wa shariba ya sha, wa hamidallah i gode Allah, fa innahu yurja lahu al-maghfira, ana fatan zai samu gafara, wa bulugir Ridwan bizalik, zai samu kai yadda Allah subhanahu wataala da yin haka. Dan ko fil hadith, ya tabbata hadisi, inna Allah la yarda anil abdi ya'kulu al-akla fa yahmaduhu alaiha. Allah subhanahu wataala ina yadda ga bawa, Allah zai yadda ga bawa da ici ko da lauma ɗaya ne ya gode wa Allah subhanahu wataala. Kana gamawa ka ce alhamdulillah. Haka wa shurbu shurba wa yahmaduhu alaiha, Allah zai iya yadda da bawa da isha abun sha ko makwarwa kurba ɗaya ne ya gode ya ce alhamdulillah. To wannan dalilin kawo shi lokacin da zaka yi sahur ko zaka yi buɗe baki, ka ci ka ce alhamdulillah, ko lokacin da ka yi sahur ka ci ka sha ka ce alhamdulillah, to a nan ma za ka sami yadda Allah. Duk bayan magana ta ladan da ake samu a yin sahur, kuma duk bayan magana da ake ta ladan da ake samu a gaggauta buɗe baki. Ko da ba azumi ba ne, ka ci abinci ka gode wa Allah, Allah zai yadda da kai. Ko da ba azumi ba ne, ka sha ka gode wa Allah, Allah zai yadda da kai. To kuma ana nufin balle azumi, balle lokacin sahur, balle kuma lokacin buɗe baki. An gane? Wa rubbama stujiba du'a'uhu inda zalik, kai sau da yawa kuma duk Allah zai amsa addu'arsa lokacin haka. Kama fil hadisi marfu, kama yadda hadisi marfu'i, inna lis-sa'imi inda fitrihi da'awatun la turad. Mai azumi yana lokacin buɗe baki ina da wata addu'a da ba a mai da ita, ba a juyar da addu'ar mai buɗe baki. In dai mai azumin da izo buɗe baki ne addu'a, to ba a raddin wannan addu'a tasa, ana karɓar ta. Wali Ahmad wa Tirmidhi an Abi Hurairah marfu'an, salasatu la turadu da'watuhum, masu mutane uku ba a juyar da addu'arsu. As-sa'im hatta ya futura, mai azumin da yake mai azumi har sai a yayi buɗe baki. Ma'ana tun daga lokacin ka ɗau azumi addu'arka da kake ta ana karɓata har lokacin da kake buɗe baki. Ina jin cikin uku akwai addu'ar matafi, akwai addu'ar iyaye ga 'ya'yansu. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu marfu'an, li kulli abdin sa'imin da'watu mustajaba inda iftarihi. Duk kowane bawa da ke azumi yana da addu'ar da za a karɓa masa a lokacin da i buɗe baki. Utiya hafi duniya, ko dai a bashi ita a nan duniya, aw dakhirat lahu, ko aw dukhirat lahu fil akhirah, ko aje masa lahira. Duk bawan da yi azumi yana da addu'ar da za a karɓa masa lokacin buɗe baki, ko dai a bashi ita a nan duniya, ko ajiye masa a lahira, ko kuma Allah ga dama ma sarkin falala ne, i bashi a duniya, i bashi a lahira. Waruya shi barin jinkinsa, shi Allah subhanahu wataala ya san komai komai, da inda ka fito da inda ka nufa, da inda muka fito da inda muka nufa, ya san komai na kowa. Da haka kai ko Allah ya ce wallahu ya alamu wa antum la ta'lamu, Allah ne yake sani, ku ba ku san komai ba, ba ku san komai. Da haka a lokacin da kai addu'a, kai addu'a, kai addu'a, ba a karɓa maka ba, to dama dai in dai kaga Allah subhanahu wataala ya baka dama ka roƙe shi kuma ka cika sharuɗan roƙon nan, to Allah subhanahu wataala sau yake ya karɓa maka. Ai idan ma kawai ba ka layin wanda ba za a karɓawa ba, to ba za a ankarar, Allah ba zai ankarar da kai ma ka roƙe shi ba, sai baka kai ta budin budin, ko kuma baka kai cika sharuɗan da ake addu'a. Saboda haka in kaga har Allah ya baka dama ka roƙe shi, ka iya ƙoƙarin ka wajen ka shuruɗin du'a, insha Allah Tabaraka wa ta'ala Allah zai karɓa maka, ko a nan duniya ko a lahira. Idan Allah subhanahu wa ta'ala wani abu ka sa a gaba, idan ka yi rufi ka sa a gaba na duniya kake son sa, kuma gashi duk wani sharuɗa ka cika, kuma shi ya ce ka roƙe shi, yaga ka roƙe shi, to kai ka san Allah fa ba ya saba alƙawari, ba zai ce ai abu kuma ya ki cika maka ba. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Dan haka babu shakka Abin Allah subhanahu wataala, Allah ya san shari ne a gare ka. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ku ku sani ba. Da haka la'alla shari ne kai kake ganin alheri da in dai abu kaza ya samu shikenan na warke na tawaru. Allah kai ne baka san, kai ne kake ganin haka, amma kila sharri ne gare ka, la'alla addininka ko a lafiyarka ko a addininka ko a mutuncinka ko a zuriyarka. Da haka sai kuma gashi duk komai ka cika, to kuma Allah ya shi ba saba alƙawari. Za ka sai ko dai in an ga dama a canza maka da wani abin da ya fi alheri a baka a nan duniyar, ko kuma in an ga dama a jinkirta ba sai a lahira. Shi sa an ce wani mutum yake cewa shi in ya roƙi Allah subhanahu wata'ala Allah bai bashi ba, ya fi farin ciki da ya fi farin ciki da Allah bai bashi ba, ya farin ciki da hana shi wannan abin da Allah ya roƙe bai bashi ba akan hana shi abin da ba a bashi ba. Ice ai ni da na ni hana ni da aka yi zaɓi na ne, ko ai abin da na so a bani zaɓi na ne, hana ni da aka yi ba bani ba zaɓin waye? Da zaɓin ka da na Allah wanne fi? Ba za a haɗa ba. Yasa ya ce duk sun roƙi Allah na gaban samu, to na fi son rashin samun fiye da wancan abin da na so na sa a gaba, saboda wancan zaɓin kaina ne, wannan ko zaɓin Allah ne ya hana ni, isa bai bani ba. To kuma sau da yawa an ce za ka ga bawa ranar alkiyama za a ce da shi ga addu'o'insa da za su yi, an mai masa da shi aikin lada, sai ta fatan ina ma duk addu'a da yake a duniya ba amsa masa ko ɗaya ba, an ba masa sai ranar alkiyama. Saboda haka nan yake cewa duk sanda mai azumi addu'a za a bashi ko a duniya ko a aje masa a lahira. Warwi an Anas wa Ibn Abbas radiyallahu anhum kana nabi sallallahu alaihi wasallam idza aftara, annabi sallallahu alaihi ya zama in zai buɗe baki kada yake cewa Allahumma Allahumma laka sumtu wa ala rizqi aftartu fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Ya Allah, gare ka na yi azumi, akan arzikinka nake buɗe baki, ka karɓa min lalle kai mai ji ne masani. Warwi an Ibn Umar marfu'an kana idza aftara qala dhahaba adh-dhanb wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi kuma wannan tafi inganci dan malamai sun fi kawo wannan na cewa zahaba dhanbu, kishi ya tafi, jijiyoyi sun yi danshi, sun jike, lada tabbatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya so. Rannan muke cewa da na je na sake duba sai suke ai dama ina bala Aliyu, bayan an yi azumi a shi ake wannan abu, bayan an sha ruwa, zahaba zam wabtalatul uruq wa sabata al-ajr insha Allah. Warwiya anhu annahu kana idza fatara yaqulu, shi Ibnu Umar in zai buɗe baki yana cewa Allahumma ya wasi al-maghfirati ikfirli, ya mai yalwar gafara ka gafarta mu. Duka dai wannan ana kawo su saboda abubuwan da ya tabbata cewar mai azumi ana karɓa addu'arsa. Wa inna wa bi akalihi wa shurbihi taqawiyati badanihi, idan mai azumi lokacin da zai ci ko shaye nufin bari ƙarfafa lafiyar jikinsa, alal qiyam, ya samu ƙarfin da zai iya tsayawa a qiyamul laili, wasu siyam, ko ya samu isa dan ya zo buɗe baki ya ce bari ɗan ci da in samu ƙwarin gwiwa da zan iya sallar magarba ta, in sallar ashan ita, in sallar isha ta, in sallar ashan ita, ko kuma in qiyamul laili na, ko kuma in lokacin sahur ne ya ce bari in ci dan ji ƙwarin gwiwa ta azumi, to kana musaban ala zalik, sai a saka masa akan niyyarsa da yi, sai a saka masa akan wannan niyyar, a bashi ƙwarin gwiwar da zai iya yin sallar ashan din da kuma a sallar magarba da isha da ashan din, a bashi ƙwarin gwiwar da zai iya yin azumin sa cikin sauƙi da nishaɗi. Kama annahu idza nawa bi nawmihi fil layli wan nahari, kamar yadda ko niyya zai lokacin da zai bacci, mai azumi zai bacci da daddare ne ko da rana, a taqawya alal amali, ya ce bari mu bacci in huta dan samu ƙarfin yin aiki, kana namuhu ibada, baccin sai ya zama ibada ce. Ko da rana kake bacci don ka huta, ka ji ƙarfin tashi kai aiki, kai sallah kan lokaci, to lada za a ba kana bacci.
Ko da ka kwanta kana bacci don ka ji daɗin tashi, ka tashi da wuri kila har kai wasu nafilfili kafin ka zo kai sahur ɗinka, to baccin wannan zai sai ya baka lada. Wa fi hadisi marfu, a wani hadisi marfu'i, nawmu sa'im ibada, baccin mai azumi ibada ce. Wa samtuhu tasbih, azumin sa tasbihi ne. Shuru ɗinsa, shuru ɗinsa, wa samtuhu tasbih, in shuru bai ce komai ba, to tamkar yana cewa subhanallah ne. Wa amaluhu mudha'afun, aikin mai azumi ana ninninka shi har ma ba iyaka. Wa du'a'uhu mustajab, addu'ar sa ba amsawa ce. Wa zambuhu maghfur, zanubin sa abin yafewa ne. Rawahu al-Baihaqi. To kun ga duk irin waɗannan abubuwa zai ƙara sa mutum, ƙara tsabtace mana azumi, mai ƙara sa mana ikilasi, sa mana komai zami mu san ashe hatta baccin da muke lokacin azumi don ka huta, ka san ba a banza kake yin sa ba. Sai dai duk waɗannan abubuwa ya dogara ga irin niyya. Dama amfanin karatu kenan da bambanta ka da musulmin da baya karatu. Domin wanda duk yake ɗalibin ilimi, komai a rayuwarsa ya zama ibada ce. Komai sai tashi ita Kano i sare-sare, ko ita tashi tafi ofis ɗinsa i aiki, Allah ya sa ya samu albashinsa cikakke, ko ya yi kasuwanci ya samu albarka, ko me yake, ko ya sana'arsa, Allah ya sa masa albarka, kuma Allah ya bashi abin da yake buƙata na biyan buƙatar rayuwarsa, sannan kuma Allah ya sa masa lada. Saboda kyakkyawan niyya, barin tayin sana'a don tsare mutunci na, in ci da iyalina, tsare mutunci na, ba zan roƙe roƙe ba, ba zan barace barace ba, in taimaki kaina, in taimaki addini na, in yalwata iyalina. To albarkacin wannan kyakkyawan ne da sai Allah in ya bashi abun, buƙatar tasu ta biya, kuma Allah ya bashi lada. Shi sa koda wanka i, sai Allah ya bashi lada akan wannan. Bari in wanka in ji daɗi a jikina, in ji sai in ɗan huta, an jima in tashi in tafi masallaci, ko an jima in tashi in sallah, ko an jima in tashi in tafi sana'ata, sai Allah ya bashi lada. Haka ko bacci, haka ko riga isa, ko menene, wanda duk ba ɗalibin ilimi ba. Shi sa na sha gama suna cewa shi wanda yake jahili, ibadarsa sai ta zamo aikin banza, shi sai ta zama al'ada, ibada sai ta zama al'ada. Shi kuma wanda yake ɗalibin ilimi, al'adarsa sai ta zama ibada. Al'ada, sana'a, sa riga, sai wanka, duk ai al'ada ce, ɗabi'a ce haka wannan. To duk wannan saboda kyakkyawan nesa, shi ya san ko abinci suka za ku iya zuwa ku ci abinci kwano ɗaya da ɗalibin ilimi da wannan shi gashi nan ina zaune ne kawai. Kai kana ci, ka san Allah subhanahu wataala ne ya ce ka ci, kulu wa shrabu, ku ci ku sha. Kana ci, kayi bismillah, kana cin gabanka, kana sai ka tauna ka haɗi, baka makare ciki ba. Shi kuma wannan ya zo ka yunwa nake ji, ya yanka ya sa, ya kama ya tashi, ya ci ya ƙoshi, har ka ƙoshi. Kan gaskiya kai da baka cin abinci sosai. A ƙaro ya makare ciki. Kun ci kwano ɗaya, ku tashi, kai ka ci abinci, ka yi maganin yunwa, ka yi ibada. Shi kuma ya tashi ya yi maganin yunwa kan ba shakka, amma kuma ba shi da ladan Allah. Me fa? Wajen me? Wajen makar ciki? Akwai mai ta'alimi yana cewa wai in dai ba mutum aikin ƙarfi zai ba kai makare cikinsa. To ko in dai har aikin ƙarfin ne, ai duka makare cikin shi ma in ba sa kasala zai sa masa. Kasala zai sa masa, saboda ba wani abu da zai saba wannan hadisi. In dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan abin da ba zai ci ɗan laumomi ne, in ba makawa ne ya kasa ciki uku, ici, isha, ibar ragowar irka numfashi cikin nishadi. To qala Abu Aliya, as-saimu fi ibada ma lam yaghtab ahada. Mai azumi yana cin ibada muddin bai yi da wani ba. Wa in kana na'iman ala firashi, ko da ku ina kwance a bacci, ina baccin sa, ibada yake, sai da in ya tashi kuma yayi wani, ko kan in yayi da wani, to kuma Allah ya sauke. Fasaya fi lailihi wa naharihi fi ibada, mai azumi ko darensa ko ayininsa a ibada yake. Wa yustajabu du'a'uhu, ana amsa addu'arsa, fi siyamihi, a lokacin azuminsa, wa inda fidrihi, hatta lokacin da kake ɗauke da azumi a baka da rana, addu'o'inka sun bambanta da lokacin da ba na azumi ba, baka azumi da rana. To ko ballanta ne lokacin buɗe baki.
Wa huwa fi nahari sa'imun sabirun, mai azumi da rana yana azumi kuma sunansa mai haƙuri. Wa fi lailihi ta'imun shakirun, mai azumi da daddare kuma yana mai ci kuma yana mai godewa Allah. Da rana sa'imun sabirun, da daddare ta'imun shakirun. Da rana mai azumi ne mai haƙuri, da daddare mai ci ne kuma mai godewa Allah. Wa fi hadisin rawahu Tirmidhi wa ghayruhu, at-ta'imu shakir bi manzilati as-sa'imi sabir. Mai cin abincin da yake godewa Allah yana mai matsayin mai azumi da yake mai haƙuri. Wa man fahima hadha, to duk wani fahimci waɗannan bayanai da aka yi, lam yatawaqqaf fi ma'ana fariha as-sa'im inda fidiri, ba zai kasa fahimtar hikimar da aka ce mai azumi ina murna da farin ciki lokacin buɗe baki, ko tunano wannan gafarta zunuban da aka yi, ko tunano wannan hadisin da za ka yi cewar kana ɗauke da alkhairi lokacin buɗe baki, ai zai sa kai farin ciki. Ko tunano ana amsa addu'arka, ai zai sa kai farin ciki. To ballanci dama ɗabi'an ma dama ɗabi'iyan ma za ka ɗan adam duk a wannan lokacin yana cin farin ciki. Kamar dai waccan farkon magana da malam yi, duk lokacin da bawa yake yin abin da Allah subhanahu wata'ala ya yarda da shi yake son sa, to Allah zai faranta masa. Wallahi wannan ka'ida ce. In dai kai wa Allah abin da kake so, to zaka ga abin da kake so, zaka samu farin ciki, zaka samu nishaɗi. Amma duk lokacin da bawa kumajinsa da abin da dabararsa da hikimarsa da wayansa da wani abu nasa kuji ba kuji nasa, shi dai ba zai abin da Allah yake so ba, to wallahi shi ma ba zai ga yadda yake so ba. Allah ne shi fa ya halicce ka, kuma arzikinsa kake ci. A fa inna fidrahu Allah wajhil mushari ilaihi, dan yana buɗe baki ne ta fuskar da aka nuni a baya, aka nuna cewar yana yayi abin da Allah subhanahu wataala yake ce. Kuma min fadlillahi wa rahmati, wannan buɗe bakin da yake yi ta fuskar da aka yi masa nuni yana cin falalar Allah da rahamar Allah. Fa yudkhilu fi qawlihi ta'ala, da haka mutum sai ya shiga cikin faɗin Allah, qul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ta ce da falalar Allah da rahamar Allah, da haka ya kamata ku yi farin ciki. Falalar Allah da rahamar Allah yayi abin da yake so, to da wannan kun sai ku murna, sai ka gode Allah. Da haka huwa khairun mimma yajma'un, duk yafi abin da kuke tara na duniya. Wa min sharɗi zalika, amma yana daga sharaɗin buɗe bakin an ya kuna fiɗirhu alal halal, wallahu musta'an. Ya zama buɗe bakin na halal ne. Yana daga sharaɗin da zai sa duk wani abu da ake faɗa a samu lokacin buɗe baki ya zama na halal ne. Fa in kana fiɗirhu ala haram, in fa buɗe bakin da yake na haram ne, kana mimman sama amma ahallallah wa aftara ala ma harrama Allah. Ya zama cin wanda yake azumin abu, yayi azumi ya kame da bai ci abin da aka haramta masa ba, amma da ya tashi buɗe baki kuma i buɗe baki da abin da aka haramta masa. Haka ai akwai matsala. Walam yustajab lahu du'a. Allah ya kare mu. Ko ba za a amsa addu'arsa ba. Saboda rashin karɓa addu'a sau da yawa yana da alaka da tsarkin abin da mutum yake ci, da kasancewar abin da mutum yake ta'ammuli da shi, ko ci ko sha ko sawa, na halal ne, kamar yadda wannan hadisin Muslim ya ce ko wada amu haram wal mashhur haram wa guziya bil haram fa anna yustajaba lahu. Tana da alaka. To wannan takaitaccen bayani kenan dangane da abin da ya shafi farin ciki da mai azumi ike lokacin buɗe baki. Sai farin ciki na biyu, wa amma farahu inda liqa'i rabbi, amma farin cikin kuma da zai lokacin haɗuwa da ubangijinsa. Allah ka taimake mu. Fa bi ma yajiduhu, to saboda abin da zai samu inda Allah a gun Allah min thawabi siyami, na sakamakon azumi, muddakaran an ajiye masa abin da zai gani na ladan azumi a ranar alkiyama an ajiye masa, to wannan shi zai sa farin ciki kuma, musamman farin cikin nan na a ce ba za a taɓa maka shi ba, duk rigima ba za a taɓa maka shi ba. Amma fa ina Nana ta ba lasisi ba ne mutum ya ce bari kullum in ta ɗauyi, ko mutum ya ci gaba da zaluntar mutane ko ya ci gaba da saɓawa Allah. In kai haka to ka jefa kanka a wani gararin da ƙara ma ba kai ba. Fa Yajiduhu ahwaj ma kana ilayhi, zai samu azumi mafi tsananin buƙata a lokacin da yake mafi tsananin buƙata ga kasancewarsa ga abu. Domin duk sannan ba ma magana a filin kiyama ba, kamar da na sha gaya mana cewar hatta wannan imutu yake kabari, kuma wannan aka samu ya tsira, ana mafarkin su ce su da za a ba su dama su ce Allahu akbar ko subhanallahi, wallahi da sun yawaita, da sun faɗa sau ɗaya, saboda girman ladan da suke gani ina cikin subhanallah ko girman ladan da ake ganin ina cikin Allahu akbar. To wanda ya tsira kenan, to kuma a kabari, to ballanta ne a ce a ranar alkiyama. Saboda haka lokacin da kake tsananin buƙatar aikin lada, sai kawai ga gagarin ibada irin ta azumi, wacce ba a taɓa ta, kuma ta Allah ce. Saboda haka wannan kuma kaɗai in iya nan ma aka tsaya da bayanin farin cikin da mutum zai a lokacin da ya haɗu ga Ubangiji, ai ya isa. A ce ga wata ibada wacce duk rigima, duk abin da zai zo baya taɓa ta, Allah kuma shi zai biya da ita, shi zai sakamako da shi. Saboda haka kaga gagarin farin ciki ne. Ka san a filin kiyama fa, da fa za a kiyaman nan tashin hankalin ta fa ya kai ya kawo, da fa za a zo ka ga mahaifiyarka, mahaifiyarka, mahaifiyarka ta ce ai wani rabin kilo ne, wani rabin kilo ne zai bani matsala, da Allah ka bani in tsira, wala ba za ka bata ba. Ko da ka san kai za ka tsira, ko da ya bayyana za ka tsira, ba za ka iya cewa to ga ki cika ke ki tsira ba, balle kai ma ko baka san yadda za ta kaya ba. Ai shi sa ma Allah ya ce da mu yawma yafirru mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Wallahi zaka ce rabin kilo ne, dan hikin nan ne ya rage ma kai, ka mance ni ne, ni ne fa uwarka. Ce wallahi umma dai ki haƙuri, ba zai ma ka saurare ta ba, ba ma iya kai gudu za kai. Ana cewa kiyama kowanne ka sani ba ka so ka haɗu da shi ranar kiyama, kowanne kuka sani ka saba da shi a duniya ba ka so ku haɗu da shi ranar kiyama, saboda baka sani ba ko akwai wata matsala tsakaninka da shi. To sai a lokacin da ake irin wannan tsaka mai wuya, sai ga azumi, ya za ka yi farin ciki? Kama kala Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya ce ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, duk abin da ku gabatar da shi na alkhairi, na aikin alkhairi, za ku samu abin ku cif a gaban Allah subhanahu wataala. Huwa khairan, kuma ku same shi ya fi alkhairi fiye da yadda kuka yi, wa azama ajara, ya fi girman ladan abin da kuka yi. Wani ibn Khuzaima fa idza laqiya Allah azza wa jalla, idan bawa ya haɗu da Allah mai girma da ɗaukaka, fariha bi sawmihi, zai murna ran nan da azumin da yi, zai murna sosai, zai farin ciki, zai nishaɗi sakamakon azumi. Wa fil Musnad an Uqbah bin Amir radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala laysa min amali yawmin illa yahtumu alayhi, ko babu wani aiki na yini face sai an cikawa bawa shi na yini guda, haka kuma azumi ne mai yini ɗaukar yini guda. Wa an Isa alaihi salatu wassalam, daga annabi Isa alaihi salatu wasalam kala ya ce innal hadha al-laila wan nahara, wannan dare da wannan yini, khazanatani, taskoki ne guda biyu, ko khizanatani, taskoki ne guda biyu, taskoki ne guda biyu. Fanzuru ma za ta ba'una fihi ma, ma'ana taska wani gu ne na ajiya, dare da yini wani gu ne da ake ajiya guda biyu. Ice ku tsai ku nazari ku bincike me za ku ajiye a cikin waɗannan ma'ajiya ta dare da ma'ajiya ta yini. Fal ayyamu khaza'inun nas, yau da gobe taskoki ne na mutane. Mumtali'a bima khazanuhu fiha, za suna cika, ko mumtali'atun bima khazanuhu fiha, suna cika yau da gobe da abin da mutane suka taskance a cikin sa, ma'ana suka ajiye, min khairin wa sharri, ko alkhairi ko sharri. Duk yau da goben mu da muke abin nan taskoki ne, ma'ajiya ce a gare mu, za ta cika da abubuwan da muka yi, in ma alkhairi ko in ma sharri. Wa fi yawmil qiyama, to a ranar alkiyama, Tuftau hadhihi al-khaza'in li ahliha, sai a buɗe wannan taska ga waɗanda ga kowa, sai a buɗe masa tasa. Fal muttaquna, wanda suka tsara dokokin Allah, yajiduna fi khaza'inihim al-izzata wal karama, sai su samu a ma'ajiyarsu sun samu daraja da karama. Wal muznibuna, masu sabo, yajiduna fi khaza'inihim al-hasarata wan nadama, sai su samu a ma'ajiyarsu hasara ce da dana sani. Allah ka kare mu. As-sa'imuna, su masu azumi, ala tabaqataini, suna matakai guda biyu. Ihdahuma, matakin farko, man taraka ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu lillahi azza wa jalla. Duk wani ibar abincinsa da abin shansa da sha'awarsa saboda Allah mai girma da ɗaukaka, yarju indahu iwada zalik fil janna, yana fatan musanyan haka a gun aljanna. Fa haza qad tajara ma Allah wa amalahu, to wannan yayi cinikayya da Allah, yayi mu'amala da Allah. Wallahu ta'ala la yudu ajra man ahsana amala, to kuma Allah baya tozarta ladan wanda yake kyakkyawan aiki. A mai azumi yana mataki biyu. Matakin farko, duk wani ibar ci da sha ko sha'awa dan Allah, yana fatan Allah ya musanya masa haka a mamadin aljanna, to wannan tamkar mu'amala i kulla hulɗa i da Allah Tabaraka wa ta'ala. To tunda kai kyakkyawar hulɗa da Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah ya alƙawarin ya ce inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, mu lalle iji Allah Tabaraka wa ta'ala ba ma tozarta ladan wani kyakkyawan aiki. In dai kai kyakkyawan aiki, Allah ba zai lalata maka kaka kawai a tozarta maka shi ba. Amma man ahsana, wanda i zama mai kyau aka yi shi ya dace da sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma an yi ikilasi, to ba za mu lalata wannan aikin ba. Wala yakhibu ma'ahu man amalahu, kuma wanda yi mu'amala da Allah baya tabewa, bal yarbahu alaihi a'zam rabbih, zai riba babba. Wa qala sallallahu alaihi wasallam rajulun, wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa wani mutum, innaka lan tada shay'an ittaqa Allah, ba za ka bar wani abu dan tsoron Allah ba, kamar yadda mai azumi ibarci ko sha ko sha'awa dan Allah, illa ataka Allah khairan min, sai Allah baka mafiyin alkhairi fiye da abin da ka bari. Wannan abincin da aka ce ka bari daga hujuwa alfajir zuwa faduwar rana, to za a musanya maka alkhairi ninkin ba ninkin din abin da aka hana ka bari, aka sa ka bari. Rawahu Ahmad. Fa hadha sa'im, da haka shi mai azumi, yuta fil jannati ma sha'a za min ta'ami wa sharabin wa nisa. Mai azumi za a bashi aljanna abin da ga dama na abinci da abin sha da iyali mata. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, kulu, ku ci, washrabu, ku sha, hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ku ci ku sha kuna masu nishaɗi da farin ciki da jin daɗi sakamakon abin da kuka aikata na shuɗe a kwanuka da suka, sakamakon abin da kuka gabatar a kwanuka da suka shuɗe a duniya. A ranar lahira Allah zai gaya wa 'yan aljanna haka, Allah ka samu a cikinsu. Za a ce ku ci ku sha cikin nishaɗi da farin ciki, amma fa sakamakon abin da kuka yi gabata a gare ku ne a kwanuka can da suka shuɗe a duniya, sakamakon aikin da kuka yi a duniya. Saboda haka ita aljanna ana ake neman ta, kamar da wuta ma nan za ka nema a baka. Qala Mujahid wa gairuhu nazala fi sa'imaini. Mujahid babban malamin tafsiri da wani sa ya ce wannan aya ta sauka akan masu azumi. Wa qala Yaqub, Yaqub ya ce bin Yusuf, balagana, labari ya iso mana, anna Allah ta'ala ya qulu li awliyaihi yawm al-qiyamah. Allah tabaraka ta'ala zai cewa masoyansa ranar alkiyama, ya auliya'i, ya masoyina, qala ma nazartu ilaykum fi dunya, tsawon da na kalle ku a duniya, tsawon da na yi nazarin ku a duniya, wa qad qalastum shafahukum, kun yanke shafahukum, bakunan ku, an ashirba, daga barin sha, wa garat a'yunukum, idan ku sun nitse saboda jin kishi ko yunwa, wa kaffafat budunukum, cikin ku yayi shara-shara. Kunul yawma fi na'imikum, to ku zamo a yau a cikin ni'imarku, tunda kun na kalle ku a duniya, kun bakin ku ya yanke ɓaci, idan ku yayi muci-muci saboda shan kishi ko yunwa, cikin ku yayi shara-shara, yayi faifai, yayi rami, ya dame saboda a rashin cin abinci. To kunul yawma fi na'imikum, yau ku zama cikin ni'imarku. Wa fa'adul ka'asa, Ku sha kofi, ku sha kofin giya, fi ma bainakum, tsakaninku. Wa kulu, ku ci, washrabu, ku sha, hani'an, cikin jin daɗi, bima aslaftum fil ayyamil khaliya, sakamakon abin da kuka gabatar a kwanuka da suka shuɗe a duniya. Wa qala al-Hasan, Hasan ya ce, an gane, taqulu hawar, menene hawara'u ko hurul ini, jam'u ne na hurul ini, liwaliyillahi, matan 'yan matan gidan aljanna hurul ini, za su ce wani bawan Allah, wa huwa muttaki'un ma'aha ala naharin asal, ya dogara da ita akan tekun zuma, tu'adil ka'as, tana bashi kofi na giya. Inna Allah nazara ilayka fi yawmin sa'ifin ba'idin ma bayan tarfaini. Allah ya kalle ka a wani wuni mai zafi, kana nesa daga cikin wannan gefen. Wa anta fi zama'in hajira, kana cikin kishi na zafin mai zafi, min juhudil adashi, dan zafin, dan jihadil adashi, dan zafin kishi. Fa bahi bikal mala'ika, Allah ya alfahari da mala'iku a kanka. Wa qala, ya ce, unzuru ila ibadi, ya cewa duk bayan da suke haka, Allah ya ce ku kalli wannan bawa, unzuru ila abdi, ku kalli wannan bawa nawa, ice da mala'iku, taraka zawjatahu, ya bar matarsa, wa shahawatahu, ya bar sha'awarsa, wa ta'amahu, ya bar abincinsa, wa sharabahu, ya bar abin shansa, min ajali, dan ni, ragabatan fi ma indi, dan kwaɗayinsa da sansa da abin da yake a guna na gafara. Ushhidukum inni qad gafartu lakum, ina shaida muku na masa gafara. Fa gafara laka yawma idhin, na gafarta maka a ran nan, wa zawwajnika, na aura ko fa gafara laka yawma idhin, Allah ya maka gafara a lokacin, wa zawwajnika, kuma ya aura min kai. Ita matan gida aljanna, matan gida aljanna ce za ta faɗi haka. Wa fi sayyani, a yazo a Bukhari Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam, inna fil jannati baba, aljanna wato akwai wata ƙofa, yuqalu lahu Rayyan, sunan ta Rayyan, yadkhulu minhu sa'imuna, masu azumi ne kadai za su shiga. La yadkhulu minhum ghayruhum, duk wani ba mai azumi ba ba shiga ta babur Rayyan. In ma za ka shiga aljannar, sai dai ka shiga ta wata ƙofar. Masu shiga ta ƙofar Rayyan sai dai masu azumi. Wa fi ruwaya idza dakalu ughliq, a wata ruwaya in duk masu azumi suka shiga ta wannan ƙofa sai a kulle. In ma ka zo za ka shiga aljanna, sai dai wata ƙofa za ka shiga. Kuma tun da ka ji an yi haka, ya nuna ƙofar ta musamman ce. Wali Dabarani an Sahal marfu'an, li kulli babin min abwabil birri babun min abwabil janna. Duk wani fanni na kofo na ayyukan, na kofofin, na hanyoyin alkhairi yana da ƙofa cikin kofofin gidan aljanna. Haka ne duk wani aiki, sallah tana da nata ƙofar, zakka tana da nata, sada zumunci, kowanne. Wa inna baba siyami, amma ƙofar shiga, ƙofar azumi da ake shiga aljanna, yudda Rayyan, sunanta Rayyan. Walahu fi hadisi Abdurrahman bin Samura an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi manamihi tawil. A wani hadisi Abdullah bin Samura wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani a mafarkinsa, hadisin dogo ne, ice wa ra'aytu rajulan, a ranar alkiyama sai na ga wani mutum, an hoton yadda kiyama take aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace sai na ga wani mutum min ummati, cikin al'ummata, yalhasu afashan, yana ta lasar, yana saboda kishi, kamar ilashi ƙasa. Kullama dana min haudi, duk sanda izo zai zo tafki na zai sha, dore da sai a kore shi. Ina ta alamar kishi kamar yadda kare yake yin yaji kishi. Sai ya doso zai tafki na zan bashi, sai a kore shi. Ana haka, ana haka, faja'ahu siyamu Ramadan, kawai sai ga azumin watan Ramadan sai ya zo masa, fasaqahu, sai shayar da shi, aurahu, sai ya kosar da shi, tunda ya yi azumin watan Ramadan. Ina ganin yau ma sai mu tsaya a nan. Abinda muka yi na kuskure, Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Wannan muka yi na daidai, Allah subhanahu wataala ka karɓa mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.